To a Najeriya dai karatu a jami'o'in gwamnatin tarayya kyauta ne ake cewa. Sai dai rashin isasshen kuɗin gudanar da jami'o'in daga gwamnati ya tilasta musu neman ɗalibai su biya kuɗin rijista. A baya-bayan nan ne wasu jami'o'i suka sanar da ƙarin sama da kashi 100 cikin 100 na kuɗin rijista. Lamarin da ka iya tilasta wa ɗalibai da dama barin karatu. Ilyasu Kasimu ya zanta da wani ɗalibin jami'ar Jos da ke arewa ta tsakiyar Najeriya, inda ya bayyana masa irin barazanar da karatunsa ke fuskanta dalilin wannan ƙarin kuɗin makaranta.
Badamasi wani ɗalibi ne a tsangayar kimiyyar sinadarai ta Jami'ar Jos, arewa ta tsakiyar Najeriya. A da, ƙalubalen da ya fi ci masa tuwo a ƙwarya shine na yajin aikin malaman jami'a. Amma a yanzu wani babban ƙalubale da ya kunno kai gare shi da sauran abokan karatunsa shine batun ƙarin kuɗin makaranta, inda hukumar jami'arsa ta Jos ke cikin jami'o'i mallakan gwamnati a Najeriya da suka yi ƙarin kuɗin makarantar daga kashi 100 har zuwa kashi 200.
Hankalin ɗalibai yanzu a tashe yake saboda batun ƙarin kuɗin makaranta. Yanzu ma dama yayin da ake zuwa makaranta, balle an samu ƙarin kuɗin makaranta. A matsayin da Najeriya take a matsayin ƙasa mai tasowa, yanzu ƙarin kuɗin makaranta ba wai taimakawa ƙasar za ta yi ba. Asali ma sai dai daɗa rusa ƙasar, saboda ɗalibai za a samu yawan ɗalibai da za su babbar makaranta. Ko da an samu ɗalibai a makaranta ma, za a samu ɗaliban da ba za su samu full attention su yi karatu ba. Haka suna zuwa makaranta za su dinga raba hankalinsu, suna zuwa neman kuɗi, suna karatu a makaranta. Har a ƙarshe ba ƙarshen semester ba za a samu ɗalibi ya fito da abin da ya kamata ba.
Jami'o'in dai sun kafa hujjar ƙarin kuɗin makarantar ne saboda ƙarancin tallafi daga gwamnati. Ko da shike jami'in hulɗa da jama'a na jami'ar ya ƙi cewa komai game da lamarin, amma ɗalibai da dama da na tuntuɓa ta waya sun shaida mini cewa lallai an ƙara musu kuɗin makaranta.
Ai kamar daga 40,000 yanzu ya kai ɗari da kaga ƙari ya ninki wajen guda uku kenan. So ga rayuwa kuma yanda yake, ga mai, ga yanayin tsadar rayuwa, ga wuta, ga komai, ga data da ɗalibi zai yi karatu, shi ma komai ya yi ƙara. To idan ya haɗu, siyan littattafai ma gaba gaba zai ba mu wahala.
Daman normally jami'ar mu na daga cikin wanda ya fi kowanne tsada a arewacin Najeriya. Gaskiya kamar su ABU da suna biyan 20,000 da kaza, su ATBU 20 da kaza ko 30, amma mu tun da 45,000 muke biya. To kaga suna ta cewa zai yi times 2 ko kuma ma a ƙara ya wuce haka.
Da inda gwamnati mai tausayin talakawa ne, tun da suka cire tallafin kuɗin mai, ya kamata ya zama karatu ya zama kyauta. Yanzu mutum zai ji da tsadar rayuwa ne, abinci ne, wurin zama ne da sauransu, tsare mai ko kuma da kuɗin makaranta da zai biya. Ana biyan 40,000 ya koma 150. In za a yi ƙarin, at least ya kamata a ƙara koda 20,000 mana, amma an ƙara ninki uku. Kuma ga inda rayuwa take cikin wuni, idan mutum civil servant ne, salarin ba kai mutum yake ba, ballantana mutum ya iya biyan kuɗin makarantar nan.
Duk da cewa yanzu haka gwamnatin Najeriya ta tanaji shirin bayar da lamuni ga ɗalibai domin su samu sauƙin yin karatunsu na jami'a, ɗaliban da na tuntuɓa sun koka da ƙa'idojin da shirin samun lamunin ya zo da shi.
Da a ƙasashen waje akwai abin da suke kira education for all. Za ga ana ba ɗalibi, ana rage wa ɗalibi karatu, ba wai kyauta ba, za a rage mai to the extent da zai iya. To amma a nan matakin da aka ɗauka, an ɗauko matakin education for rich ne, EFR, na wannan na masu kuɗi ne, saboda an ce an fito da loan. Loan ɗin kuma a matakan loan ɗin ma tsaro ya yi yawa, matakan da za a bi ya yi yawa, saboda kaga sai ka kawo lauya, sai kana da wani da yake aikin gwamnati ya kai mataki na 12. So wani daga ƙauye ya zo, bas a danginsa ma bai da wanda yake aikin gwamnati, kuma a ƙasar nan ma yadda ake tafiya wa ka sani ne. To idan baka san kowa ba ya zama ba za ka yi karatu ba kenan.
Gaskiya wannan wani abu ne mai kyau wanda gwamnati ta fito da tsari, amma a ganina ba kowa ba ne zai samu, saboda Najeriya na kusan sai ka san wane, wane ya san wane. A tunanina in za a yi shi abu kamar directly ne, zaka je banki ka cika form, ka yi waye, ka yi waye, to a ganina duk wanda ne ma zai samu. Amma in abu ne wanda sai ka bi ta hannun wane, wane ya bi ta hannun wane, to gaskiya ba kowa ba ne zai samu.
To ko gwamnati za ta ji kokensu ta hanyar duba barazana da ilimin jami'a zai fuskanta daga ƙarin kuɗin na makaranta? Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.